Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu ku da ziyartar mu zuwa wannan channel tamu ta Jabeery TV. Kamar yadda muka saba kawo muku karatuttuka da kuma bidiyo tutorial, hakika yau mun zo muku da wasu hanyoyi da zaka bi ka gane wanda yake bibiyar ka ta WhatsApp yana ɗiban bayanan ka kai ba tare da ka sani ba. To hakika mun zo muku da yanda za ku bi ku gane wannan mai bin naku wanda yake ɗiba muku wato ainihin wannan bayanai. Sannan mun zo muku da wata hanya wanda zaka gane ana ɗiban bayananka ta hanyar amfani da wani application ko kuma dai. Ku biyo mu zuwa cikin bidiyon domin mu nuna muku waɗannan hanyoyi guda biyu. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, kamar yadda aka saba, wannan jar kalma ta subscribe ka ɗan danna ta, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne zaka samu wato ainihin damar samun dukkanin wasu wato bidiyoyi da muke ɗorawa a cikin wannan channel tamu mai amfani. Don haka mu shiga zuwa cikin bidiyon. Yawwa, barkanmu da an tayowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda muka samu kanmu a cikin wannan zamani, za ka ga mutane da yawa sukan iya yin kutse cikin akawun na mutum na banki ko kuma dai wani ma'ajiyar bayanai dai da mutane suke ajiye bayanansu. To hakika akan yin haka ta WhatsApp. To amma shi WhatsApp ba a yin hacking ɗinsa, sakamakon a duk lokacin da ka yi hacking ɗinsa za ka yi amfani da lambar mutum ne. A lokacin da ka sa lambar kuma za ka yi hacking ɗin, dole sai an turo wa SIM ɗin lambobi na verification. To kai da kake da wayar akai za a tura wannan, to kaga babu damar a karɓi wannan lambobi a ma hacking. Sai dai ana yin tracking na wato ainihin WhatsApp ɗin mutum, a yi hacking ɗinsa ko in ce a yi tracking ɗinsa ta yadda za a iya dinga ganin duk wani message da kake a cikin wata wayar daban. Sannan kuma akan yi amfani da application wajen sa shi a wayarka kai ba tare da ka sani ba, domin wayarka tana iya zuwa hannun mutane da yawa. To wani wanda yake son ka da sharri ko kuma yake son ya ga duk wasu bayananka da suke cikin waya zai iya amfani da wani application ba tare da ka sani ba, kuma application ɗin ba zai bayyana a fuskar wayarka ba. Ta haka zai iya amfani ya samu dukkanin wasu bayananka. Yanzu haka za mu shiga mu nuna muku a WhatsApp ta yadda za ku gano ko ana jona muku wato ainihin tracking ko ana tracking ɗinku a WhatsApp domin ɗiban bayananku. Kai tsaye za mu shiga zuwa wato ainihin WhatsApp. Da zarar WhatsApp ɗinka ya buɗe, za ka zo kan waɗannan madannai guda uku, sai ka taɓa su kamar haka. Sannan za ka tafi nan wajen da aka rubuta wato ainihin WhatsApp web, sai ka taɓa shi ma kamar haka. Kai tsaye idan da a ce akwai wanda ya yi wato ainihin hacking ɗin wannan WhatsApp ɗin yake tracking ɗinsa, zai nuna ma sunansa da kuma browser da aka yi amfani aka jona wato ainihin wannan tracking ɗin da ake ma ake kwasan bayananka ba tare da ka sani ba. Amma idan a yayin da ka ga ya nuna ma wannan kalar wato ainihin scanner ɗin, shi yake nuna cewa WhatsApp ɗinka normal yake, babu wanda ya ma tracking a cikin WhatsApp ɗinka. Sannan da zarar ya nuna ma akwai wanda yake ɗiban bayananka ba tare da ka sani ba, a ƙasa zai nuna ma wajen da za ka yi canceling na wannan tracking ɗin da ake ma. Wannan ita ce hanya ta farko. Sannan yanzu za mu shiga zuwa hanya ta biyu ta yadda za mu nuna muku ta yadda ake amfani da application a wato ainihin a yi tracking ɗinka a wayarka gaba ɗaya ma duk wasu bayananka za a iya samun su ta hanyar yin wannan tracking ɗin. Yanzu za mu shiga application ɗin da za mu yi amfani da shi wajen ganewa shin an haɗa mana wannan abu a cikin wayarmu ko kuma ba a haɗa mana ba. Da farko za mu fita zuwa cikin apps ɗinmu kamar haka. Sannan za mu yi downloading na wannan application ɗin, ga sunan sannan zan rubuta muku shi a nan kamar haka. Kawai sai mu a yayin da muka yi downloading ɗinsa sai mu zo nan mu duba shi. Kai tsaye wannan ita ce fuskar application ɗin, ga ta nan. Kawai za mu shiga ne cikinsa kamar haka nan. A yayin da muka shiga zai nuna mana dukkanin wasu apps da suke cikin wayoyin. Kawai za mu jawo zuwa haka ƙasa. Amma a yayin da kake jawowa ka dinga lura da nan gefen hannun naka nan da nan gefen da kuma nan ɗin. Duk wani application da kaga an sa masa question mark, to wannan shi yake nuna cewa ana amfani da shi wajen ɗiban bayanan ka kai ba tare da ka sani ba. Don haka za ka taho zuwa can ƙarshen zuwa application ɗin. To kaga mu a wayar mu babu wani application da aka sa mana yake ɗiban bayanan ba tare da mun sani ba. Za ka ringa duba lura da nan haka. Duk wani application da kaga an sa masa question mark, to kawai kana taɓa kansa za ka ga ya fita daga wajen. Wannan ita ce hanya ta biyu da za ka gane ana yin hacking ɗinka ko kuma ba a yi. Kai tsaye wannan shine ƙarshen bidiyo namu. Ku kasance da mu a cikin tashar mu ta Jabeery TV domin samun dukkanin wasu application masu kyau a cikin waya ta Android.
Sannan ku danna wannan kalma ta subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin wata ɗauka da muke ɗorawa a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Don haka ku kasance da mu a bidiyo na gaba.